Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
نعم. حدثنا محمد موسى.
To muje muje.
حدثنا محمد حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن الأوزاعي قال أخبرني ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na'am.
حق المسلم على المسلم خمس.
Yake cewa to ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Mun tsaya a tsakiyar babi, babul amr bittiba'il jana'iz. A nan muka ɗako shi ne ke cewa haddasana Muhammad, ya ɗaga shi hadisin zuwa ga Abu Hurairah, yake cewa samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa haqqul muslimi alal muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi ƙwaya biyar ne.
نعم.
A muje.
رد السلام.
Ya ce farko juyar da sallama, in musulmi ya ma sallama to dole ne ka amsa masa.
وعيادة المريض.
Da gaida mara lafiya, in ba shi da lafiya ka je ka duba shi.
واتباع الجنائز.
Da bin janaza, in ya mutu ka je janazarsa kamar yadda kai ma za a zo taka.
نعم.
Wa ijabatu da'awati, da kuma amsa gayyata, in an gayyace ka ka amsa.
وإجابة الدعوة. نعم.
Wata shimitul adisi, da kuma gaida, wato gaida mai al'adis, mai atishawa.
وتشميت العاطس. نعم.
Ta bahu Abdurrazzaki qala.
قال أخبرنا معمر رواه سلامة عن عقيل.
Na'am.
نعم.
Yake ya ce shikenan ta bahu Abdurrazzaki.
نعم.
Na'am. Ya bi Amr bin Salamata gurin karɓar wannan hadisin daga Abdurrazzaq.
باب. نعم.
Yawa muje.
باب الدخول على الميت بعد الموت.
Yake ce babi kenan shiga gurin mamaci ba'dal mauti, bayan ya mutu, iza udruja fi akfanihi, idan aka shigar da shi cikin likafaninsa to a shiga gurinsa. Na'am.
نعم. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرني معمر ويونس عن نعم، ويونس عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته.
Wa Yunusu. Ya ce Abu Salama ta yi anna Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Salama yake cewa hakika sai da Aisha mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ahbaratu, ta bashi labari.
نعم.
Qalat, ta ce
أقبل أبو بكر رضي الله عنه على فرسه من مسكنه.
bisunhi, yake cewa sayyidina Abubakar ya dawo akan dokinsa daga can gidansa da yake wani waje da ake ce masa Sunhu,
نعم.
a can nesa da Madina,
نعم. حتى نزل
har sai da ya sauka ya shigo masallaci a sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah.
فدخل المسجد. دخل على نعم.
Na'am.
فلم يكلم الناس
Bai zantar da mutane ba, bai kowa magana ba,
حتى دخل على عائشة رضي الله عنها.
har sai ya shiga gurin sai da Aisha, ma'ana ya shiga hujurarta inda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake.
فتيمم النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجي
To shi ita shi kenan sai ya nufi nan inda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake, wa huwa biburdin hibratin, alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana lulluɓe da wani bargo wanda yake mai haske, kamar kore haka, kore wanda yake mai haske.
مسجى ببرد هبرة. نعم. فكشف عنه. نعم.
Faka shafa an wajihi, shikenan sai ya yi fuskar shugaba alaihi salatu wassalam.
نعم. ثم أكب عليه فقبله.
Shikenan da ya shiga faka shafa sun ma'akab alaihi faƙabbalahu, shikenan sai ya ma'ana ya nufi kan shugaba sallallahu alaihi wasallama, faƙabbalahu, ya subbanci shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ثم بكى
Shikenan sai ya fashe da kuka, ya dinga kuka.
فقال: بأبي أنت وأمي يا نبي الله،
Ya ce bi abi anta, ya ce ya Rasulallah, ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata.
لا يجمع الله عليك موتتين.
Ya ce cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa haɗa ma mutuwa guda biyu ba. To an ce nan wajen wato yana yin raddi ne saboda a wannan lokacin sai na Umar yana tare da wasu sahabbai, Yana ce musu shugaba sallallahu alaihi wasallama bai koma zuwa ga Allah ba. Ya tafi ne, Ubangiji yana a asiri da shi, zai dawo. Kamar yadda Ubangiji ya wa Annabi Musa. Kaga abin da ya faru a Tsuru, ya shiga cikin wannan hali ya dawo. To shi ma ya tafi ne zai je ya dawo. Yake cewa duk ma da ya ce shugaba ya koma zuwa ga Allah ya raba masa mutuwa, zan kashe shi, in ji Sayyidina Umar. To a lokacin sai na Abubakar sai yake cewa la jama'ullahu alaika mautataini, Allah ba zai haɗa ma wannan rashi guda biyu ba, ma'ana mutuwa biyu. Ya zama a ce ka tafi kuma a ce za ka dawo, kaga yana nuna musu dai ce a wannan lokacin dai ga abin da ya faru. Na'am, sallallahu alaihi wasallama.
نعم، أما الموتة التي كتبت عليك فقد منتهى.
Na'am. Yake cewa amma ita wato almautatu allati kataballahu alayka, ita wannan komawa zuwa ga Allah da Ubangiji ya sanya maka, to faƙar muta, to wannan komawar an yi ta, an koma zuwa ga Allah.
قال أبو سلمة: فأخبرني ابن عباس رضي الله عنهما أن أبا بكر رضي الله عنه خرج رضي الله عنه يكلم الناس،
Abu Salama ya ce, wa Umaru yukallimu. Abu Salama ya ce Ibn Abbas sai ya bani labari cewa Sayyidina Abubakar ya fito a halin Sayyidina Umar yana zantar da mutane.
فقال: اجلس.
Sai ya ce wa Sayyidina Umar, ijilis, ka zauna.
فأبى.
Sayyidina Umar sai ya ki zama.
فقال: اجلس.
Ya kuma ce masa ka zauna. To saboda yana cikin gigita sai na Umar a wannan lokacin, saboda su gabaki ɗaya ba su taɓa kawo wannan abin a cikin haɗurinsu ba.
فأبى.
Na'am.
فتشهد أبو بكر رضي الله عنه،
To ko sai na Abakar sai yi shahada, ya yi kalmar shahada.
فمال إليه الناس
Sai mutane suka karkato zuwa gare shi, sai suka rabu da sai na Umar.
وتركوا عمر. فقال: أما بعد، فمن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد ما صلى الله عليه وسلم قد مات،
Ya ce, amma ba bayan haka, Sayyidina Muhammadan, ya ce yake cewa fa mun kana muku ya abudu sayyidina Muhammadan fa inna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad mata. Ya faɗa haka, ya ce wanda ya zamo shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma yake bautawa, to shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Sai na Abubakar yake faɗan haka.
ومن كان يعبد الله فإن الله لا حي لا يموت.
Hayyul la, wanda kuma Allah yake bautawa to shi fa Allah hayyun ne la ya mutu. To kaga a nan wajen wato yadda su malaman suke faɗa kamar ne yana musu jam'i zuwa ga Allah ne. Yawwa, ya nemi musu su yi jam'i zuwa ga Allah cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma to ga fa abin da Ubangiji ya sauka, shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi son sa ya komar da shi zuwa gare shi. Shi kuma Allah da ake bautawa daman ya nuna mana bautawa Allah ne, to Allah kuma hayyin ne la ya mutu. Sai na Abubakar ya faɗa haka.
قال الله تعالى:
Saboda a wannan lokacin an samu gigita, su sahabbai zababbun sahabban manzo Allah sun samu gigita da gaske sanda shugaba ya koma zuwa ga Allah. Wasu kuma masu raunin imani an samu masu riddama da yawa, an samu masu ridda. Wasu ka ce to shikenan daman addinin ga kaza da kaza, shikenan tunda an koma zuwa ga Allah shikenan sun bar addinin. Shi yasa sai na Abubakar ai ba ƙaramin abu ya tara ba shugaba da ya koma zuwa ga Allah. Shi yasa kusan shi duk yaƙin da ya ma akan yayi yaki ne akan masu ridda. Wasu kuma ba su bin musuluncin ba, suka ce to zakka ce dai ba za su bayar ba. Akwai wa'annan suka ce su kuma zakka ce ba za su bayar ba. To daga nan ne sai na bar kuma ya ɗaura ɗamarar yaƙi da su kuma aka dinga yi kuma. Yasa sahabbai Allah saka musu da alkhairi.
نعم.
Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul ila ashakirina ko.
قال الله تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله. نعم.
To sai ya karanta wannan aya ta cikin Ali Imrana. Yawa.
والله لك أن الناس لم يكونوا يعلمون أن الله أنزل الآية،
Ya ce wallahi kai ka ce mutane ba su za mu sun san cewa Ubangiji ya saukar da wannan ayar ba hatta talaha Abubakarin, har sai da sai na Abubakar ya karanta ta. Sai kuma kowa din ma Muhammad illa rasulun kad khalat min qabli rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Sai kuma aka yi ta karanta ta.
فتلقاها منه الناس،
Mutane kuma sai suka tafi wannan aya da gurin sai da na Abubakar.
فما يسمع بشر إلا
Illa ya tula, babu wani mutum da zaka ji face kuma yana ta karanta wannan ayar. Yawwa, shi yasa duk sanda wani wanda kake so ya rasu to ka tuna su kuma irin halin da sahabbai su kuma suka shiga lokacin da suka daina ganin zatin annabi, ka tuna so wannan sai sa ka sai ka haƙura sai ka yi shiru. Yawwa, ba za a taɓa ba da zai Bala'i irin wannan bala'in da sahabbai suka gani, suna ganin zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma lokaci kuma shikenan kuma sai aka ce an janye musu wannan abun. Na'am. Wannan kuma duk a cikin wannan akwai Allah yana nuna kansa ne. Yawwa, Allah yana nuna kansa cewa dai shine albaki. Yawwa, cewa kuma shine magana da shi yake faɗa, shi wal insanu mahama alat martabatuhu fa huwa mazharun. In ji Maulana Shehu Ibrahim yana yawan yake faɗan haka. Shi mutum in dai an ce basharu, to duk inda martabarsa ta ɗaga to mazahari ne, ba haƙiƙa ba ne. Yawwa, mazahari ne. Wal insana mahama alat martabatuhu fa duk inda mutum ya kai da ɗagawa to mazahari ne. Shi kuma duk abin da aka ce wannan mazahari ne, to wataran za ka daina ganinsa. A in dai mazahari ne, wataran kamar ka daina ganin yadda ka san tibin nan yi ka kunna abu ga abu a zahiri kana ganin mutum, amma kai ma ka san wannan tibin da kake gani, kai ma ka san ƙarya ne. Ana ɗauke wuta ko kana ɗaukar rumar kashe tibin nan za ga babu ita. To haka to mazahari yake, haka mazahiru suke. Yawwa, ita haƙiƙa yanzu kamar janabi na sai na Rasulullahi, abubuwan da ake faɗa, to ita haƙiƙar ita ce tana nan. Ita haƙiƙar ba ta gushewa. Yawwa, ita haƙiƙar da lokacin da yake tare da sahabbansa da yanzu da gaba da kafin halittar kuma duk wannan haƙiƙa duk ɗaya ce. Ita wannan ba ta ita tana nan a raye. Ko shine za ka ga isharar da wannan Yusuf Nabahani faladaihi tahta samai wa tahta al-ard wal arshi wal farshi wal hadidu sawa'u. A gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da bayan ya koma zuwa ga Allah da yanzu da duk ɗaya ne. To a duk wannan yawanci in ka ji suna ishara akan ita haƙiƙan ne, ita ruhaniyar. Yawwa, yanzu in ka je Madina, in ka je Allah yana nan yana ganin ka da abin da ka kai, ba ma a Madina ba, duk inda kake a duniya ma yana ganin ka sallallahu alaihi wasallama, ba abin da yake buyan masa. To amma da ana ishara ne a ita zuwa ga ita wannan haƙiƙa sallallahu alaihi wasallama. Amma shi mazahari wataran sai a daina ganin sa. Eh, to amma kuma a duk da haka shi jikin shugaba sallallahu alaihi wasallam ba irin jikin kowa ba ne. Shi jikin nasa ma, a shi jikinsa ba irin na kowa ba ne. Dan kaka da an ce basharu ne, shi ne mutum ne, ka ɗauka shi irin kowa ne, a ba irin kowa ba ne. Yawwa, wannan shi wannan mazaharin ba irin na kowa ba ne sallallahu alaihi wasallama din. Sai a gan shi din a yanzu yadda Allah baya yi. Yawwa, wannan kuma wata hikima ce ta Allah cewa da ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, cewa kuma duk abin da ya zama ya bayyana wataran kuma za a daina ganin sa. Amma ga san wannan fuko ba irin ta kowa da kowa ba ce, ko ba haka ba? Tunda ya faɗa a cikin hadisi cewa akwai mala'ikun da suke zaune a kan kabari na, duk sanda wani ya sallama, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi balliguni an ummatis salama. Akwai mala'ikun da suke yawo a kan ƙasa, aikinsu duk wanda ya gaishe ni ya zo su zo su dinga faɗa, in ji manzon Allah. Yawa, kaga wannan ai ba za a je a gaya matacce ba ko sai raye. Sannan kuma kaga a cikin hadisi dai na Abu Dawud da su Ibn Majah, kaga yake cewa ku yawaita yi min salati, domin salatin ku ana kawo min shi ina sani. Sahabbai suka ce wa ba'adal mauti, har bayan ka koma ga Allah duk abin da muka yi kana sani ana kawo masa salatin? Ya ce wa ba'adal mauti, har bayan in na mutu duk abin da in kuka yi min salati zan sani za a kawo min shi. To kai ka san wanda yake da wannan siffar, ka san gushewarsa ko masu zuwa ga Allah ba irin taka ba ce sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka gaishe shi yana jin ka. Yawwa, kuma gashi Ubangiji ma ya faɗa, ya ce a je gurin sa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadallaha tawwabar rahima. Har yanzu in ka je gurin shugaba ka nemi gafara Allah zai nema ma gafara gurin Allah. Kaga wannan duk sai aiki ne na rayayye ko sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To bismillah. Alhamdulillah. Mun gama hadisin? Ba mu fitar ka cikin babin ba ko?
Mun tsaya a cikin babi ne.
Hadisan ciki kuma na ga da yawa ko?
Ya hadisan suna da yawa.
Suna da yawa, sai mu tsaya a nan wajen. Ba mu zauna da wuri ba ne. Mun zo.